Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ƙasashen yamma za su fara kwashe 'yan ƙasashen su daga Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Faransa da Italiya sun ce za su kwashe 'yan ƙasashen su da sauran 'yan ƙasashen Turai daga ranar Talatan nan daga Nijar. Kwana 6 da juyin mulki da kifar da gwamnatin ɗaya daga cikin shugaban da yake ƙawance da ƙasashen yamma. A cewar kamfanin dillancin labarai na AFP, Faransa ce ta fara shirin kwashe 'yan ƙasarta daga Nijar kafin Italiya ta furta irin wannan niyyar. Bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, sawun farko na Faransawa mazauna Nijar za su fara barin ƙasar ne a ranar Talata. A cewar ministan harkokin wajen Faransa, Catherine Colonna, ta ce ɗaruruwan Faransawa mazauna Niamey da sauran gurare a ƙasar Nijar za ta kwashe a jirgin sama zuwa gida. Ta ce ta ɗauki matakin ne saboda mummunan harin da masu zanga-zanga suka kai ofishin jakadancin Faransa a ranar Lahadi da kuma ganin an rufe sararin samaniyar Nijar. Don haka 'yan ƙasar ta ba su da 'yancin fita ta jiragen fasinja. Matakin na zuwa ne bayan shugabannin mulkin soja a makwabtan ƙasashe Burkina Faso, Mali da kuma Gini bayan sun goya bayan su ga mahukuntan jamhuriyar Nijar. Sojoji masu juyin mulki sun kwaci iko a ƙasashen Afirka huɗu tun daga shekara ta 2020. Tunda ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukan matakai idan ba a mayar da shugaba Bazoum kan kujerar mulki ba. Ita da tsohuwar uwar gijiyar Nijar, wato Faransa, ta ce tsaron rayukan al'umma ƙasar ta muhimmin abu ne da take baiwa fifiko. Faransa na da sojoji 1,500 a yankin waɗanda ke taimakon ƙasashen Sahel wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi. Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta faɗa a ranar Litinin cewa zanga-zangar da ake a gaban ofishin jakadancin ƙasarta da kuma zarge-zarge cewa dakarun tsaron Faransa sun yi harbi a cikin mutane, ta ce wannan ba gaskiya ba. Juyin mulki a Nijar ya ƙara tsoron da ake da shi na rashin tsaro a yankin Sahel. Shugabannin mulkin soja a ƙasashen Burkina Faso da Mali sun ce duk wani yunƙuri na mai da shugaba Bazoum kan kujerar mulki, sun ce za su ɗauke shi a matsayin takalar yaƙi. Ana tsare da shugaba Bazoum ne a Niamey, babban birnin ƙasar. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.